Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hanya tana da haƙƙi, tana da daraja a musulunci, wanda ya wajaba a kiyaye haƙoƙa na hanya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce masa habban shi: "Iyyakum wal julusi ala turuqat." Na hane ku da zama akan hanya. Mutane da ke zama bakin titi, wannan majalisa ga mutane na wucewa. A da da ma titi babu titi, hanya ce kawai wadda mutane ke wucewa. Bale yanzu wannan ya wuce da mota te, wannan matan ta wuce, wannan ya wuce akan babur. Annabi ya ce na hane ku da zama a hakan. Suka ce: "Ya Rasulullah, innaha majalisuna laysa lana minha buddun." Ya manzo Allah, nan ne majalisoshin mu inda muke zama, babu da makawa, inda ba gida za mu shiga mu rufe kanmu ba, dole sai mun zauna. Sani ya ce in haka ne to ku kiyaye ma hanya haƙƙinta. Suka ce me haƙƙin hanya? Sai annabi ya ce gabbul basar, runtse ido. Watan baya halatta ku masu zama a unguwa, ku masu zama a ƙarƙashin wannan bishiya a unguwarku, a ƙarƙashin wannan inuwa a unguwarku, mata kowa ta wuce ku tsura mata ido, da ɗiyan mutane da matan mutane, kai ko namiji ma abin da baya so a gani ku runtse idonku. Annabi shi da kanshi ya ce haƙƙin hanya shine a runtse ido. Haka baya halatta gare ka, ka san zanin matar wani, daga zanin ta kana gane ta, daga tafiyar ta kana gane ta, ka san ɗiyar wani, ka san lokacin da take fitowa. In kana haka to zama akan titin haramun ne, annabi ya hana, sai in dole zaka kiyaye ido. Na biyu, wa imaqatul adha, da kauda ƙazanta a hanya. Kaga an ce adha duk abin da yake cutarwa. Baya halatta ka sha mangoro ka yadda bawon a bisa hanya, ka ci aiba ka yadda bawon a bisa hanya, kai ka sha leda fiye wata ka yi suwa a hanya, kai ka yi fakin motar ka inda ba daidai ba, ka kawo ƙazanta a hanya. Wani idan ya yi fakin mota ta a hanya, motoci da yawa suna son su wuce, sai a samu cunkoso, sai a samu haɗari wani lokaci. Mashin ɗinka, mutane suna fakin mota da mashin inda bai kamata su yi fakin ba. To annabi ya hana wannan, ya ce dole sai an guzar da ƙazanta daga hanya, wato duk abin da zai kawo cuta ga mutane sai an gusar da shi. Sannan annabi ya ce wa raddus salam, da mai da sallama. Idan kuna zaune a majalisa aka biya ce muku assalamu alaikum, to dole sai kun ce wa alaikum salam. In ba haka ba sai ku naɗe tabarmarku da bencin ku ku tashi. Annabi ya hana wannan zaman. Annabi ya ce wa amrun bil ma'rufi wa nahyun anil munkar. Sannan dole ku yi umarni da abin alkhairi. Kuna nan zaune kuka ga wani abin alkhairi sai ku ce wane ya kamata a yi kaza, wane ya kamata a yi kaza. Dole ku yi hani daga abin ki. Kaga yana cikin horo da abin alkhairi da hani da abin ki. Idan kuna zaune a majalisar ku bakin titi, wata tsohuwa za ta tsallaka titi ba ta iyawa, ɗayan ku ya je ya kama ta ya tsallakar da ita. Wani yaro zai tsallakar da titi, wani yaro yana wasa gun titi, a mai faɗa a ce ya daina. Wasu abubuwa za su auku inda ba kyau a unguwa, sai kasance ku kaman masu sa ido ne a unguwa. Dole sai an kiyaye haƙƙin hanya. Ba daidai ba ne a yi aron hannu. Aron hannu lokacin tafiya shi ma aza ne, ƙazanta ne, don zai iya kawo haɗari. Don haka ya kamata a kiyaye wannan, a bi dokoki wanda su ne musulunci yake koya mana ko da yaushe. Musulunci bai takaitu game da sallah da azumi da zakka da hajji ba. Musulunci bai takaitu da sai an shiga masallaci ba. Mu'amalan mu da yau ta yau da kullun, mu'amala da makwabci, mu'amala da abokin kasuwanci, mu'amala da hukuma, mu'amala da na ƙasa gare ka, mu'amala na sama gare ka, duk cikin musulunci ne. Don haka mu kiyaye ma hanya haƙƙinta, mu daina aza ƙazanta a hanya, mu daina sa idon mu ga abin da bai kamata ba, mu dinga mai da sallama, mu yi horo da abin alheri, mu yi hani daga abin ƙi, mu ba aron hannu idan muna tuƙi, mu bar tuƙin ganganci. Wannan duk yana cikin haƙƙin hanya da musulunci ya koya muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.